Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabuwar tashar tamu mai albarka. Tabbas a cikin wannan takaitaccen shiri namu na yau, mai sauraron mu, za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da lafazin da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yi, wata ko Lamine Yamal, dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma mafarkin da yake son cimma a nan gaba. Shin wai mai ɗan wasan ne ya furta ne? Duk ku biyo mu a cikin wannan shiri. Dan wasa Vinicius Jr ya lashe kyautar Best FIFA Award ta shekarar 2024. Hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FIFA ta dakatar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan wani dalili. Shin wani dalili ne? Kuma wani ɗan wasa ne? Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauran mu, ka biyo mu daki-daki domin jin ƙarashin waɗannan labaran da kuma wasu daɗaɗɗen labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraro, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima, mai sauraron, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta. Mun gode. To masu sauran mu, a nan fannin kuma tabbas za mu fara dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu shiga mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni ya bayyana, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ko Ruben Amorim, na zargin ɗan wasa Marcus Rashford da ɗan wasa Garnacho a matsayin 'yan wasa da suke fitar da sirrin wannan ƙungiya ta Manchester United. Ta tabbata cewa, kamar yadda rahotanni suka bayyana, kocin nasu an binciki waɗannan 'yan wasa dangane da wannan zargi da ake musu, sai kuma daga baya aka gano cewa waɗannan 'yan wasa ba sa da hannu daga cikin wannan al'amari. Amma fa alamu suna nuna cewa tabbas ba lalle mai horarwa, wato ko Ruben Amorim, ya ci gaba da tafiya da waɗannan 'yan wasa ba. Ko da a ce zai iya ci gaba da tafiya, watakila zai iya amfani da ɗan wasa Garnacho kaɗai, ba ɗan wasa Marcus Rashford ba, sakamakon ya riga da ya bayyana cewa tabbas tafiyarsa ba za ta kasance da ɗan wasa Marcus Rashford ba, wanda a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan tana harin wannan ɗan wasa har ta zuga kuɗi euro miliyan 60 domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta mallaka mata wannan ɗan wasa Marcus Rashford. To amma ba za mu iya ce a hakan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan tana shakara, a inda ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙari take nema daga wajen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Dan wasa Lamine Yamal ya samu nasarar zira ƙwallo a raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filinta da ke Santiago Bernabeu. A inda dan wasa ya bayyana cewa tabbas buga ƙwallo a Santiago Bernabeu ya kasance challenge ne, kuma duk duniya babu abin da yake so in ba challenge ba. Kuma ya ce fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid abu ne na musamman. Shin wannan dan wasan me yake nufi ne? Ya ce challenge ne kuma yana buƙatar challenge a rayuwarsa. Shin nufinsa, babban burin sai rinka fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Bayan dan wasa ya bayyana cewa tabbas kafin ya lashe kyautar Ballon d'Or, tabbas yana so ya fara lashe kofin zakaran nahiyar Turai, wato ko Champions League, da kuma kofin duniya, bi ma'ana World Cup. Bayan nan tabbas dan wasa ya ce tabbas dan wasa Lionel Messi ya kasance dan wasa wanda ya fi kowa a duniya. Ban ce zan yi takara da shi ba, amma zan daure ni ma na rubuta na tarihin. Kamar yadda rahoto ya bayyana, ta tabbata dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea, wato ko Mykhailo Mudryk, dan asalin ƙasar Ukraine, an dakatar da shi daga buga ƙwallo. Menene dalili? Dalili kuwa shine tabbas ana zargin wannan dan wasa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A inda aka kaddamar da wannan zargi ta hanyar gwaje-gwaje da aka yi wa wannan dan wasa, wanda a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bayyana cewa abin fa bai mata daɗi ba, kuma har yanzu tana supporting ɗin wannan dan wasa, sakamakon a fuska dai kamar ba zai aikata ba. A yanzu dai haka dan wasa Mykhailo Mudryk ba shi babu ga ƙwallo ko kuma training da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai zuwa nan gaba dai zamu ga ya za ta kaya. Shin za a warware wannan case ɗin ko kuwa? Congratulations da saƙon taya murna ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ko Vinicius Jr. A yau 17 ga watan Disamba shekarar 2024 a birnin Doha da ke ƙasar Qatar. Ya karɓi kyautarsa na FIFA Best Player of the World na shekarar 2024, bi ma'ana gwarzon ɗan wasan shekarar 2024 a filin taka da ƙwallon ƙafa. Kar mu kai ku da nisa, wayannan 'yan wasa su ne 'yan wasa guda 11 wanda aka zaɓa a matsayin best players na shekarar 2024. Ku duba ku gani. Da farko dai za mu iya cewa Inigo Martinez mai tsaron gida shine best goalkeeper. Sai a ɓangaren lamba biyu akwai Dani Carvajal, sai ɗan wasa Rudiger, sai ɗan wasa Ruben Dias, sai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wata ko Saliba, sai ɗan wasa Jude Bellingham, sai ɗan wasa Rodri, sai ɗan wasa Toni Kroos, sai kuma matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wata ko Lamine Yamal, sai ɗan wasa Erling Haaland a gurbin lamba 9, sai kuma shakundum ɗan wasa Vinicius Jr. To masu sauraron mu, ga dai jerin jadawalin 'yan wasan guda 11. Shin kuna ganin akwai kuskure dangane da wannan batu? Wato ko gaskiya dole a jinjina matashin dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Lamine Yamal, da ƙarancin shekarun ka kana shiga irin wannan jadawali. To amma ta fannin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun fito suna batu dangane da wannan batu. To washin ta aka yi hakan ta faru?
Bai samu Ballon d'Or ba, amma ya samu Best Player of the Year. Bari dai na bar wannan batu dai na 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, a inda suke ganin cewa fa akwai lauje cikin naɗi. Hawa suke ganin cewa fa yanzu Pep Guardiola zai iya ɗan samun sassauci sakamakon ɗan wasa Vinicius Jr ransa ya ɗan yi sanyi. To, mai sauraron mu, da haka da haka za mu iya jan labulen shirin namu ne. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe domin samun labaranmu. Mun gode.